Za a tada fitina da za ta ci al'umma, sun ja bakin sun yi shiru, sun tashi tsaye sun yi ta faɗakar da al'umma. Masu zagi na zagi, masu cin mutunci na cin mutunci. A daidai wannan lokaci malamai na can sun tare Abuja, sun tisa shugabanni a gaba, suna faɗa musu Allah ya ce, suna faɗa musu Annabi ya ce, suna koka musu halin da ƙasa take ciki. A faɗi su faɗi, in an yi mai sanyi su yi mai sanyi, an yi mai zafi su yi mai zafi. Amma ana nan ana zagin su. Ai sun karɓi kwangilar za a ƙara farashin fetur, sun karɓi kwangilar kada a yi zanga-zanga, an ba su kuɗi. Malami 130 fa suka tare Abuja don gana da shugabanni kan halin da Najeriya take ciki. Amma a daidai wannan lokacin da gasu can sun karɓi kuɗi miliyan 16 shida ga kaji ɗan matsiyaciya. Me miliyan 16? Ni zan sai da al'ummata da miliyan 16? Tiriliyan 16, wallahi albarka, wallahi albarka, in dai al'umma ta ce. Hadda wani alhin, oh, malamai na Allah sun ƙare. To kira ubanka ya hau kujerar malaman. Kwarai kuwa. Ai na jima wani ma ya faɗa kai ce wai wani ɗan iska wai a jawo malami daga kan mimbari, sai ce to ka kawo ubanka ya hau. Ɗan jahila. So malamai tsakani da Allah a wannan marra babu wanda ya damu da halin da ƙasa take ciki wallahi kamar su. Kuma sun yi iyakar abin da suke, amma don Allah suka yi. Don haka in an gode masu oho, in an ci mutunci su an ko an zage su oho, amma dai ka sani wallahi malamai naman su guba gare shi, saboda magadan annabawan Allah ne. Akwai wanda taɓa cin naman annabin Allah ya tsira? To haka naman malamai yake. Don haka ko kuskure sun ka yi, ka karanta ma kanka aya: laula is sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Inda ma da kuka ji kazafin nan kun ce kash, muna zaton makan mu alheri, ya zai malaman mu su taru su zama yan iska? Ka ce wannan ƙarya ce. To son al'umma da tausayin al'umma yana cikin alamomin son manzon Allah. Wa nushuhu lahum, da nasiha ga shi. Mai nasiha? Tsarkake zuciyarka. Yanzu in alheri ya same su murna kake, in kaga abin damuwa ya same su tashi hankalinka yake. Wa sa'yu fi masalihihim, da ƙoƙarin samun musu abin da zai gyara su. Wa raf'ul madarri anhum, da ƙoƙarin ɗauki duk cuta daga kansu. Kama kana sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina ra'ufur rahim, kamar da shi kansa manzo Allah mai tausayi ne, bai ji kai ne ga mutane. To shi yasa magadan annabawa malamai su suka fi kowa cancanta su zama masu tausayi ga al'umma, masu kwaɗayi wajen shirya su da samun zaman lafiyar su da kwanciyar hankalin su. Amma duk wanda ka gana ƙoƙarin sai ya rura wutar fitina, wallahi irin sai in ta tashi ɓoye yake cikin gida. Yana can da Samsung sabuwar fitowa, ko iPhone, ko ya kunna iPad, ko ya kunna TV ɗinsa, yana kallon me yake gudana, amma ba zai fito ba. Duk wannan da kaji suna ɓaɓatin yanzu, in gaskiya ne su fito su yi jagorancin mu gani. Duk wanda ya ce muzahara ita ce mafita, ya fito ya hau kan titi. Kar ma ya fito, ya faɗi sunansa: ni wane wane mai adireshi kaza, ga lamba wayata, zan jagoranci muzaharar local government ɗita rakka za a fito. Ya faɗi haka mu gani da gaske ne. Munafukan banza a zuzai, duk ƙarya suke yi, iya magana ne kawai, salon baki ne kawai. Eh, malamai sun ce muzahara haram ce, ba aya ba hadisi. Wa ya gaya maka komai bai tabbata a shari'ar Allah ya zama halal ko haram sai da aya ko hadisi? Masadir na shari'a banda Qur'ani da hadisi babu wasu? Babu ijma'i jama'a? Babu qiyasi? Babu istislah? Babu masalih mursala? Babu saddu zari'a da makamantansu da duk shari'ar manzo Allah ta zo da su? Kuma ta nan ne za a ce kaza halal ne, kaza haram ne. Akwai abin da ba za ka kanshi a Qur'ani ba, amma bisa ma'aunin Qur'ani wajibi ne, ko kuma bisa ma'aunin Qur'ani mustahabbi ne, ko kuma bisa ma'aunin Qur'ani haramun ne. Duk abin da zai jawo halaka ga al'umma da wargajewarta da zubar da jinin jama'a da ɓannata dukiyoyinsu, me hukunci wannan shari'a? Ka ce kuma sai na baka aya? Ayoyi nawa kuma? Wa yas'auna fil ardi fasadan, akwai fasadin da yafi irin ɓannar da ake yi? To ai mu ta lumana muka ce. Eh, Takan ɗauro a yi zanga-zangar lumana, amma kana kallon yanayin da za ta yi a ƙasashen da daman mutane sun san 'yancin kansu. Ƙasar da za a ɗauki lasifika, kamar yadda na ji wannan faɗi, ya je wani gari ya ji an ɗauki lasifika ana cewa akwai wanda yake da kayan laifi a tare da shi. Mutane sun za suke suna kawo kansu wurin 'yan sanda. Eh, to shi dai kullin wiwi biyu ya zo da su, kuma doka guda ta yadda nan take a masa tara a ce to kar ka ƙara. A irin wannan ƙasa kana zanga-zangar lumana. Amma inda ake bin ɗan adam a sace a kai shi daji ana cinikin sa yadda kasa ana cinikin tunkiya, har ka ce za ka yi ta zanga-zangar lumana, mutane wani ma ya so abinci ya zo ƙofar gidansa, kafin a buɗe gate mutane sun yi wawasu. Irin wani za ka je za ka yi zanga-zangar lumana, wacce lumana kuma? Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Duk malamin da ya yi magana, ya yi ta ba don ya burge mutane ba. Don gaskiyar magana, daga maganganu wasu kana jin so suke su burge talaka, talaka ya fusata, to bari a burge shi, mu naka ne, kare ka muke yi. Faɗa masa gaskiya. Maganar da wannan malamin nan na Bauchi, mawaƙin nan na Bauchi, Sa'adu Zungur, shekara wajen 60 yau, ga ta nan kullum sai kana jin ta ga kunninka. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku amsa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. To duk lokacin da ka faɗa maka gaskiya kana dariya, daga baya za ka dawo kai da na sani. Wa min alamati tamamin mahabbati, da wannan za mu rufe. Wa min alamati tamamin mahabbati, daga cikin alamomin cikar son manzo Allah, zuhudu mudda'iha fi dunya, ya zan mai raya cewa yana son manzo Allah, duniya bata sha masa kai ba, shine zuhud. Ba wai bai cin duniya ba, a'a, manzo Allah ma ya ci duniya, ko ƙarya ne? Ya ci duniya, amma ya zan bata sha masa kai ba, ba ita ce gabansa ba. Wa isaruhu al-faqra, ya zaɓi talauci. To nan kan malam ana iya jaya da shi. Ni dai na zaɓi wadata da godiya, amma wanda yake so ya zaɓi talauci da haƙuri, ni dai kan wadata nake so da godiya, su ma ƙofa
Kai, na yi missing number mutane fa tirim. Time da waya na ya zo ya salwanta.
Ƙofofi ne na shiga aljanna.
A waya na kawai babu su.
Kamar yadda talauci da haƙuri ƙofofi ne na shiga aljanna. Amma shi in ka lura, haƙurin talauci tilas ne, kana yi azurta kanka. Amma godiyar wadata ba tilas ba ne, mutum da ya samu wadata ya fanɗare. So ni a guri na ƙofar shiga aljanna ta godiya da wadata ta fi faɗi fisa ga ƙofar talauci da haƙuri. Wattisafuhu bihi, ya ce mai son manzo Allah ya sifaitu da talauci. Ni kan ban ciki, wallahi ba da ciki, kun ba da son sa. Ni dai ina ce Allah mai a'udhu bika min al-kufri wal faqri, a'udhu bika min azabil qabri. Addu'a ma nake kada Allah ya san cikin talauci. Shi ko duk wanda ke gani ya kamata malami ya zan talaka, Allah kai talauci gidanku, ni dai ba gidanmu ba, ni dai ba ni so, kuma ina roƙon Allah ya raba ni da shi, kuma alhamdulillah ba ni cikin shi. In wannan kake hasada kuma wannan ruwanka. Sai dai mutum ya yi ruwa baya yana da shiga aljanna je shata. To Allah ya mana muwafaka.